بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatunmu na littafin Muwatta Imam Malik. Satin da ya gabata mun fara kitabul wasiya, mun yi babi ɗaya a ciki. Za mu tashi babi na biyu, babu jawazi wasiyati saghiri wa da'ifi wal musabi was safihi. Wato babin da yake magana akan mazhaban Imamu Malik na zartar da wasiyan waɗannan wanda a ƙa'ida ana masu hajr a cikin mu'amala na kuɗi, saboda a gudun kada su je su shiga cikin abin da zai zama cuta gare su. Dukansu akwai magana akan kowannensu, wani ana mashi hajr cikakke, wani kuma ana zartar da mu'amalarsa kaɗai wacce ta zama cikin maslahansa, banda wanda ta zama da cutuwa, bayyanannen cutuwa. To amma a babin wasiya shari'a ta yadda, tunda wasiya dama ta ƙayyade iyakan abin da za a yi wasiyan a ciki. To matukan kuma wasiya wani abu ne wanda dama ba ya ginu ne kwata-kwata akan maslaha ba. Kullum ina faɗi shi, wato ina nufin maslaha ta duniya ga shi mai yi ko mai bayarwa ko mai karɓa. Shi kasuwanci an masu hajir a ciki saboda abu ne da ya ginu akan mukayasa. An san mukayasa ba, smartness, wa fi wayau, wa fi iya dabara na kasuwanci tsakanin mai saya da mai sayarwa. Shi kasuwanci akan wannan ya ginu. Saboda haka ba illa bane ka je abin da ake siyarwa ₦1,000 ka yi ciniki ka saye shi a 500, ba illa bane. Kamar yadda ba illa bane mai sayarwa ya yi dabara ya siyar maka a 1,500, sai dai in ya kyautata an so haka, amma ba illa bane in dai nashi ne, ciniki ne, kai ka yadda za ka siyar, kuma abu ne wanda aka yi ciniki ne wanda aka yi, babu wani abu da aka ɓoye. Shi yasa za ka ga shari'a ba ta yadda da ɓoye wani sashi na abin da ake sayarwa ba, dole ya zama komai yana bayyane. To alabashi ya rage naka, idan ka yi ciniki ka yi nasarar samun shi da sauƙi ko ya yi nasarar samun riba da yawa a kanka. To kaga waɗannan duka suna da rauni cikin wannan, ko ba haka ba? Suna da rauni cikin su iya wannan. To sai yasa a cikin mu'amala ta kasuwanci sai shari'a ta yi iyaka da abin da za su iya yi. To amma shi wasiya dama shari'a ta ba su wani percentage, ta ba musulmi wani percentage da ta yadda masa ya tasarrufi a ciki har lokacin da zai rasu, ya tasarrufi a ciki har bayan rayuwansa. Don haka babu laifi idan ya zo zai rasu, ko da yake yana cikin waɗannan a wajen al'imamu Malik. Wajen wasu a'imma kamar Abu Hanifa yana da ƙauli saɓanin wannan, bai yadda da ya zartar da wasiyan kowanne daga cikin waɗannan ba. Wato yaro ƙarami da mai rauni da wanda yake da ɗan raunin ƙwaƙwalwa, tafuwa a cikin kwakwalwan shi, amma dai definitely wanda zai zama yana cikin hayyacinsa, domin shi wasiyan taɓuwan ƙwaƙwalwa ba za a zartar da shi ba idan aka tabbatar mutum yana cikin taɓuwan kwakwalwansa. Amma in aka tabbatar yana cikin hayyacinsa, ko da yana da rauni a ƙwaƙwalwa. Da na yi maganan da zan iya yi dama, kamar yadda na faɗa, maganan ma hajjir bai taso ba a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai taso ba. Ina na koma zuwa ga yawmul khamis ne, hadithur raziya, bai ma taso ba. Kuma ba mu sai dai mu kaddara shi akan kanmu, ba za mu iya kaddarawa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ka kaddara ni ne uhjaru din nake wasiya, sai ya zama zazzaɓi ya sa ina magagi, me ake cewa, ina sumbatu saboda zafin zazzaɓi misali, ko? To ai in na dawo in na yi wasiya kuma wasiya ta zama fi hududi thulus, ya nuna cewa ina cikin hayyaci.
Ko ba haka ba? In na yi wasiyan da ta dace da shari'a, ya nuna ina cikin hayyaci na, gwargwadon maganan al-Imam Malik a nan, za a zartar mun, tunda duk da ni misali, Allah ya kare mu ya kara mana lafiya, ko da ni musab ne, wannan na bada misali da ma mara lafiya ne, ad-da'if misali, to ko da musab ne mai illa cikin kwakwalwansa, idan ya zama ya dawo cikin, ya sami ifaqa gwargwado da har zai iya wasiya, to za a zartar da wasiyansa. Wasafih, haka safihi shi ma wanda yake da safa, kaga shi safa illa ce da'ima, amma ba rasa hankali ne gaba ɗaya ba, yana da irin hankalin shi. Mun yi bayanin ma cewa shi amma wani janibi ma ya ma fi masu cikakken hankalin da suke iya mukayasan. Dama shi safihi mukayasa ne bai iyawa, shi branch ɗin mukayasa ne a kwakwalwan shi ba ta aiki, shi kawai kaifi ɗaya ne, gaskiya kaɗai ya sani, kala ɗaya ya sani na abu. To saboda haka kuma wasiya ba ta cikin mukayasa, tana cikin abubuwan da suka ginu akan mukarama ne dama, mu'amaloli na kuɗi wanda suka ginu akan mukarama. Saboda haka idan mutum ya yi wasiya, a ko da safihi ne, za a zartar masa. Da sai ka ba su kawai sai su buɗe maka sai karɓa, amma kana ɗauke hankalinmu ni ma duk zan zama mushawwash. Yawwa, yawwa. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم أن عمرو بن سليم الزرقي أخبره أنه قيل لعمر بن الخطاب إن ها هنا غلاما يفاء لم يحتلم من غسان ووارثه بالشام وهو ذو مال وليس له ها هنا إلا ابنة أم له، فقال عمر بن الخطاب فليوصي لها. قال فأوصى لها بمال يقال له بئر جشم. قال عمرو بن سليم فبيع ذلك المال ب30,000 درهم، وابنة أمه التي أوصى لها هي أم عمرو بن سليم الزرقي. Wani hadisin ga nan da isnadin shi, wato daga Amr ibn Sulaim az-Zuraqi yace an ce wa Sayyidina Umar, watan zamanin khalifancinsa, inna hahuna gulaman yafa'an, anan watan a wajensu a Ghassan akwai yaro matashi, wato wanda ya ɗan tasa, yaro ƙarami bai kai shekarun ihtilam ba, amma dai yana da tamyizi, watan ya san ya gane abin da zai zama amfani gare shi daga abin da zai zama cuta gare shi. To kuma ka san wannan wani abu ne wanda yake da alaƙa da mutum da mutum. Wani a ƙananan shekaru, a shekara 6, 7, sai ga yana da wayo ƙwarai, wani kuma yana buƙatar shekaru fiye da haka. To wannan dai kamar yadda hadisi za su nuna a gaba, yaron ya kai kamar shekara 10, saboda haka dai zai iya tamizi ya gane abin da ke da amfani da abin da bai da amfani. Kuma kamar da muka ce dai, wasiya akan mukarama dama ta ginu. Wa warithuhu bi Sham, kuma masu gadon sa suna Sham, wata inda yake babu wani mai gadon sa, kuma yana da dukiya, kuma a nan babu wani a nashi sai wata ‘yar baffansa, ita kaɗai ce a nan tare da su. Ko zai iya mata wasiya? Gashi yaro ne, bai kai shekaran da shari'a ta zama hukunce-hukuncen shari'a suka hau kansa ba. To yayi zai iya yin wasiya a shekarunsa duk da yarantansa? Sai Sayyidina Umar ya ce falyusila, ya ce eh, yayi mata wasiya, zai iya yi in yana so, tunda dama wasiya dai ba a tilasta mutum a kai. Mun yi bayanin alwasiyatul wajiba da yanda malamai na musamman Shafi'iyya suke aiki da ita. Amma ita wannan wasiya ce da na'am shugaba kamar Sayyidina Umar anan ko alkali yake sanya ta akan mutum, wanda idan ya zama akwai wata zaruran yin haka. Mun ba da misali kamar misali matar mutum wacce ba addinin su ɗaya ba, ko iyayensa wanda ba addinin su ɗaya ba, ko wasu hadimansa, wasu wanda ya riƙe su sun masa hidima amma ba su da gadonsa, amma sun masa hidima. Da ko da yake wannan zaul qurba ne, suna da hukuncin su daban, ba a cika sanya alwasiyatul wajiba a kansu ba sai in ya zama dole babu Wato ana sa wasiyatul wajiba akan wanda inda ba dun wani dalili ba da yana da gado, to sai wani dalili ya zo ya hana shi samun gado, to sai a yi masa irin wannan. Shine kamar canjin addini da muka bada misali. Sai ya mata wasiya da wata rijiyarsa, yana da wata rijiya, sai ya wasiya gare ta cewa to ya bata wannan. Amr ibn Sulaim ya ce sai aka sai da rijiyan da dirhami 30,000. Ya ce ibnatu ammihi allati awsalaha hiya ummu Amr ibn Sulaim. Shi Amr ibn Sulaim ɗin da yake ruwaitan hadisin, ita ibnatu ammin wanda ya rasu ɗin, wanda ya yi wa wasiyan, to ita ce mahaifiyan kuma Amr ibn Sulaim az-Zuraqi. Wa haddathana an Malik an Yahya ibn Sa'id an Abi Bakr ibn Hazm anna gulaman min Ghassana hadarathu al-wafatu bil Madinati wa warithuhu bi-Sham فذكر ذلك لعمر بن الخطاب فقيل له إن فلانا يموت أفيوصي؟ قال فليوصي. قال يحيى بن سعيد قال أبو بكر وكان الغلام ابن 10 سنين أو 12 سنة. قال فأوصى ببئر جشم فباعها أهلها ب30,000 درهم. Shine dai hadisin dai an maimaita shi da ɗan bambanci kaɗan a cikin isnadi da lafazi. Ga yanan Yahya ibn Sa'idin a nan ya ruwaita, Imam Malik ya ruwaita daga gare shi, can kuma Imam Malik ya ruwaita daga Abdullahi ibn Abi Bakr. Wato dukansu dai sun ruwaita daga Abubakar ibn Hazm ɗin da Yahya ibn Sa'id al-Ansari da Abdullahi ibn Abi Bakr ɗin. Anna gulaman min Gassan hadarathu al-wafat, wato wani yaro da a Gassan rasuwa ta zo mashi a Madina, wa warithuhu bi Sham, masu gadon shi kuma suna Sham. Sham, Syria da Palestine da Jordan duka a da su ake kira Sham. Daga baya ne suka rarrabu suka zama ƙasashe daban-daban, har kuma Yahudawa suka zo suka yanki wani sashi, suna neman shi su ma ya zama cikin, wato kaman ya zama su zama cikin wannan Sham ɗin. So inda Yahudawan suke yanzu a ƙasan Palestine, Allah ya gaggauta kawo mata faraj. Addu'a kan muna addu'a, abin da ya rage kuma shine aiki da mu da su duka al'umman musulmi. Wannan duka abubuwa ne na sunan kauniya, dole sai ka yi aiki za ka same su. Aiki ne yake sawa a same su, ba addu'a kawai ba zai sa a same su ba. Akwai abubuwan da ba a samun su da addu'a kawai. In ma aka tsaya aka yi addu'a kawai aka dogara shi kaɗai a kansu, to zai zama kamar ma izgilanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadu billah. Dole ne mutum in zai yi addu'a kuma ya tashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jassada mana wannan aikace ko yana addu'a har rida ɗin shi na sauka sallallahu alaihi wa sallam, kuma amma a fagen yaƙi sahabbai suna jihadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaban su, aqdamuhum khairul wara bi tabassumi ko. Saboda haka ba dole a haɗa addu'a da aiki. Kuma aiki a nan yaƙi kala-kala ne, yaƙi na tattalin arziki, na ilimi, na dukkan nau'o'in wato abin da ɗan adam zai yi domin ya sami ci gaba. Wannan indices ɗin gaba ɗaya wanda namu suke ƙasa gaba ɗaya, to dole ne mu ɗaga su sama ta hanyar aiki, ta hanyar ilimi. Daga cikin abin da zai ɗan baka tsokaci ka gane halin da al'ummar musulmi suke ciki, a duk ƙasashen musulmi ƙasa ɗaya ce mustawan mahul ummiya yake 100% a ciki. Ƙasa ɗaya ce a duk ƙasashen musulmi, wato a nisbal literacy yake 100%, ita ce Palestine. Na'am, saboda Israel, saboda tana wato kasancewanta ta me ake cewa cakuɗe da Isra'ila, sai ya tilasta mata kasancewa haka. To ma'ana kaga kar ka tambayi ita Isra'il yaya kenan ko? Kar ma ka bincika, kar ma ka bincika, kar ma ka bincika. Saboda haka dole dole mu tashi mu aiki sosai. Akwai aiki a gaban mu, al'ummar musulmi gaba ɗaya a duk duniya da al'umman Afirka. Allah ya gyara mana.
Fa dhukira dhalika li Umar ibn al-Khattab fa qila lahu inna fulanan yamutu afa yusi qala falyusi qala Yahya ibn Sa'id qala Abu Bakr wa kana al-ghulamu ibn 10 sinin. Abu Bakr ibn Hazmin ya ce gulam ɗin da zai rasu shekaransa 10, isnata asharata sanatan, ko shekara 12. A ƙa'ida shekara 10 ko 12 yaro bai isa shekarun balaga ba. Nadiran jiddan a yaro ya yi ihtilam a waɗannan shekarun. Ko da muna yawan faɗi ko a Amr ibn al-As, shi da ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As bambancin su shekara 11 ne. So da aka ce shine mafi yarantan uba a cikin tarihi. Fa ausa bi bi'ri Jusham, sai wasiya da bi'ir Jusham, fa ba'aha ahluha bi 30,000 dirhamin. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu al-amru al-mujtama'u alayhi indana anna ad-da'ifa fi aqlihi was-safiha wal-musab alladhi yufiqu ahyanan tajuzu wasayahum idha kana ma'ahum min uqulihim ma ya'rifuna ma yusuna bihi. Fa amma man laysa ma'ahu min aqlihi ma ya'rifu bidhalika ma yusi bihi wa kana magluban ala aqlihi fala wasiyata lahu. Ya ce naji Imam Malik yana cewa lamarin da aka yi gamayya a ciki a wajenmu, cewan mutumin da yake da rauni a cikin ƙwaƙwalwansa, da safihi da musab, wato wanda yake ya sami yana ɗan samun matsalan ƙwaƙwalwa haka, ƙwaƙwalwan shi na tafiya ya dawo, duka dai magana ce ta manatut taklif, hankali ko hankali shine manatut taklif. Shi yasa kamar yadda muke faɗi kullum, in ka ga duba hadisin da ya faɗi dalilan ɗauke alƙalami akan mutum, za a gaba ɗaya suna juyawa akan hankali ne ko rufi'atil aqlamu an thalathatin, haka hadisin yake. Lafazin rufi'atil aqlamu ina jin bai inganta ba, amma dai muƙaddara haka din. Al-majnun hatta yaqil, was-sabi an-na'imu hatta yastayqif, wal-majnun hatta yaqil, was-sabi hatta yahtalim. Ko kaga duka dai a guda ukun suna kewayawa akan hankali ne. To shi ma wannan abin da ake nufi kenan, wato dai har in matukan suna dawowa cikin hankalinsu, suna samun hankali da za su iya gane abin da ya dace da wanda bai dace ba, to za su iya yin wasiya. Tajuzu wasayahum idza kana ma'ahum min uqulihim ma ya'rifuna ma yusuna bihi. Matukan suna da wani sashi na hankalinsu da zai taimake su su bambance abin da za su yi wasiya da shi, wato su gane abin da ya dace su yi wasiya da shi. Idan suka rasa wannan, to babu wasiya a kansu. Fa amma man laysa ma'ahu min aqlihi ma ya'rifu bidhalika ma yusi bihi, amma wanda yake baya da wato cikakken hankalin da kaga shi safihi ba wai yana da ɗan hankali kaɗan ne, kamar yadda muka ce yana da irin nashi hankali, amma hankalin shi rashin hankalin rashin wayo ne gare shi, ba rashin hankali ba, wayau ne ya rasa, amma yana da hankalinsa. Wa kana magluban ala aqlihi, kuma yawancinsu safihai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi intaƙinsu da haƙƙo. Ina fatan mun fahimta. Wato in kana son ka ga wanda ake wa, wato yake magana wani lokaci kaman ilhama, to yawanci an fi samun irin waɗannan a tare da safihai. Wasu ma za su ce a ai ƙarfin a waridi ne yake mai da wasu mutane haka kaman safihai ɗin. Shi ma zai iya zama haka, Allahu a'lam, ba na son shiga cikin wannan. Amma dai lallai mutanen da suke safihai, suke kaman safihai ga sunan, to in ana yawan zama da su za a riƙa cire abubuwa masu matuƙan muhimmanci a cikin rayuwa da addini daga wajen irin waɗannan mutanen. Allah subhanahu wataala yana Wato kamar dai irin wannan muhaddathun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sayyidina Umar, kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun. To su ko ba muhaddathun bane dai, Allah yana intaƙin su da gaskiya. Shi yasa muka yi maganan cewa wato kada a raina kowane mutum a rayuwa, kada ka raina mutum kowane iri ne. Yana daga cikin hikima, yana daga cikin alaman cikan hankali, rashin raina wanda ake gani kamar marasu hankali. Shi yasa zaka ga akwai wani littafi da aka rubuta, Uqala'ul Majanin, ko Uqala'ul Majanin, wato masu hankalin mahaukata, sanannen littafi ne. Sannan akwai abin da sufa yake kira almajazib, ba wannan na wasan nan abin da yake faruwa ba. Wato majazib, in an ce majzub yana nufin majnun, mahaukaci. Mutaradifai ne, kalmomi ne ma'anansu ɗaya. Wato mutane wanda suke ƙarfin wani hali ya sa sun zama kamar ba su da hankali. To irin waɗannan mutanen ba a ɗaukan su, ba a wulaƙantar da su, ana bin su a hankali, domin Allah subhanahu wata'ala idan majazib ɗin ne na gaskiya, ma'azuran da gaske, to Allah subhanahu wata'ala yana tusa hikima a cikin su. Babul wasiyyati fi thuluthi la tata'adda. Wato wannan babin yana magana akan wasiyya a cikin thuluthi. Wato kalman wasiya a sulusi ɗin nan, wannan hadisin ya shiga cikin abwab na mu'amala masu yawa ƙwarai da gaske. Wannan wasiyan da wannan bayanin da abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Sa'ad ibn Abi Waqqas a wannan hadisin ya shiga cikin abwab da dama na mu'amala wanda ake gina su akan sulusi, wato sai zama ma'aunin yawa a cikin mu'amala ta kuɗi, ko a riba ne, ma'aunin yawa zai iya zama sulusi a wasu abubuwa, ko a abubuwa da yawa. Da ina yin bada misali a bashi, ko idan ka bada mutum bashi da currency, sai currency ya lalace, ma'aunin yawa zai iya zama sulusi. Shari'a tana amfani da sulusi a matsayin ma'auni na abin da zai iya zama mai yawan da hukunci zai canza saboda wannan, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a thuluthu wa thuluthu kathir. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا. فقلت: فالشطر؟ قال: لا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الثلث والثلث كثير. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت حتى ما تجعل في في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أأخلف بعد أصحابي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لن تخلف فتعمل عملا صالحا إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم أمض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. Wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga baban shi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Mun san dai Sa'ad ibn Abi Waqqas ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna. Yace: ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni ama hajjatil wada. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo yana gaida ni, ba ni da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaishe ni shekaran hajjatul wada, bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya Ya fita ya je yana dawowa ta Ja'rana a lokacin da aka zo Hajjatul Wada, aka zo aka yi hajji, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zai dawo. To a wannan lokacin ne ya sami Sa'ad ibn Abi Waqqas yana kwance ba lafiya, ya je ya gaishe shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasi ne gare mu gaba ɗaya. Idan sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai karantar da mu muhimmancin gaida mara lafiya. Mun dai sani hadisai da suka yi nuni ƙarshen muhimmancinsa shine cewa idan ka je inda yake zaka sami Allah subhanahu wataala a wajen. Ya je ya gaishe shi saboda wani rashin lafiya da ya mashi tsanani, kamar a ce zazzaɓi ko masassara. Sai ya ce, ya Rasulallah, qad balaga bi min alwaja'i ma tara, ga ciwo ya kai min inda kake gani, kuma ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnatul li, wani lafazin la yarithuni illa kalala, babu wanda zai gaje ni sai ya ɗaya. Ya kuma mun san ba asiba ba ne, tana da fard ɗinta, kuma idan fard ɗin nata ya ƙare, ragowan in babu asibi baitul mali za a kai ma. Amma baitul mali ma mai haƙƙi ne, baitul mali ma mai haƙƙi ne. Idan babu sauran masu gado za a sa a baitul mali. To baitul mali ma mai haƙƙi ne, ba dalilin da mutum zai hana baitul mali haƙƙinsa, sai dai idan babu baitul mali ɗin a cikin al'umma. To a nan zai yi wasiya. To amma ya za a idan ya za ta gaji rabi, to rabin kuma wasiya kuma ba a wuce sulusi. To a nan ba laifi in kai ma yi wasiya da rabin gaba ɗaya. Idan yan ko da yake ko da magada ma asibai, mutum zai iya gado kamar yadda jamhurin malamai suka tafi a gare shi, za ka iya gado da fiye da sulusi idan masu gadon sun zartar da shi, idan magadan masu abin suka yadda, ya zama kamar kyauta kenan daga wajensu. Ina fatan mun fahimta. Wato a babin shari'a tsakanin wanda za a gada da masu gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance da sulusi. Ko da wasu ma sun tafi akan cewa rubu'i, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sulusu kasir, sai suka ce to sai a je ƙasa da sulusi. To amma dai wannan ba ma'auni ne da shari'a take ɗauka ba, tunda an sa iyaka ne sulus, to isa iyaka ɗin har a isa iyakan ba a wuce ƙa'ida ba. To idan magada sun zartar babu laifi. Idan amma magada suka ce a'a, ba mu yadda da wannan wasiyan da ya yi ba, to za a rage wasiyan zuwa sulusi, sauran kuma ba za a zartar da shi ba. To shi ganin cewan mace ce kaɗai ya ɗaya za ta gaje shi, sai ya so ya yi wasiya da 2 bisa ukun dukiyansa. Ba dan baya son ‘yar ba, illa dai kawai kamar yadda kullum muke faɗi a shari'ar musulunci, ita mace gata take da shi da yawa a ƙa'idan shari'ar musulunci. Ita saɓanin namiji, babu wani lokaci a rayuwanta da babu wani wanda Allah ba akwai, sai akwai wani wanda Allah ya tilasta wa ɗaukan nauyinta. A kowace marhala na rayuwanta akwai wani wanda Allah ya farzanta masa ya ɗauki nauyin rayuwanta. Ko idan tana gida kafin ta yi aure, ko shekara nawa za ta kai, wajibin mahaifinta ne. Saɓanin ɗa namiji, ɗa namiji da ya kai shekarun balaga babu sauran wajabcin ciyar da shi akan mahaifinsa. Wato da ya kai shekarun da zai iya ƙarfi ya tashi ya nema da ƙarfinsa. Har ta rasu nauyinta yana kan wani, har kuwa ma da zai zama ba ta da ɗa, sai nauyinta ya zama wajibi akan al'ummar musulmi, ba za a wofintar da ita ba a saɓanin namiji. Don haka ba ta kuɗi, ta mallaki kuɗi da yawa, shari'a ba ta hana ba, amma ga yanan ma mace ta farko a cikin musulunci attajira ce ko, amma ba wai wani abu ne wanda yake ita kuɗinta, ina yawan faɗi, ba kuɗinta na kwalliya ne, ba wata buƙata na darura da Allah ya ɗaura mata a cikin kuɗinta. Inda za ta je asibiti tana da haƙƙi ta baiwa mai gida bil, ciwon ta ne, amma shari'a ta yaddan mata. Ko da yake na san malaman malikiya suna da ƙauli a cikin nan, to amma dai ƙaulin malaman malikiya sun saba da mafi yawan malamai a cikin wannan ƙaulin.
Malamai suna mana raddi, wato ni ba malamin Malikiya ni almajirin Malikiya ne, wato suna mana mu 'yan Malikiya raddi, suna cewa lamarin malaman Malikiya akwai ban mamaki, wai su tilasta ma miji sayan kayan kwalliya, amma kuma su ce mashi sayan magani ba dole ba. Kayan kwalliya a Malikiya wajibi ne miji ya sayo matansa, gazal da powder da man shafawa mai kyau wajibi ne. To amma kuma sai kuma ga kauli kuma ya ce rashin lafiya. To amma abin da suke nufi da rashin lafiya gaskiya suna nufin rashin lafiya wanda yake gada ya fi ta gado ba. Akwai yanayi da yawa da mace za ta iya samun abin da in namiji ne a wajen da take ita ba zai samu ba, saboda shi zai ci da asibanci ne, ita kuma za ta ci da fard ne. Shi kuma asibi kamar yadda ka sani in ba ɗa ba ne, abin da yake samu zai iya ya taƙallus ɗin da wasu ma za su iya kaiwa zuwa ga rasawa in ba aul aka yi ba. الثلث والثلث كثير. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. Okay, yace qala fa shatru, qala qultu fa shatru, yace ya Rasulullahi to rabi fa, in ba da rabi na dukiya na, in bar mata rabi, sai dama dai rabi ne shari'a ya bata, to in bata rabin, rabi kuma in yi wasiya da shi. To amma kamar yadda muka ce shi kanshi kai wasiya da rabin, ai in dai akwai baitul mali to shi ma baka kyauta ba, in dan ka haramta wa baitul mali abin da ya kamata ya tafi baitul mali ne, dan baitul mali shi ma mai haƙƙi ne. Qala la, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thuluthu wa thuluthu kathir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, za dai ka iya har zuwa 1/3. Yace 1/3 kuma da yawa, duk abin da za ka yi a dukiyanka da 1/3 na wasiya, to shari'a ta yaddan maka, kamar yadda muka faɗi a satin da ya gabata hadisin Abu Huraira, a har a lokacin rasuwanka ko bayan rayuwanka shari'a ta yaddan maka da tasarrufi cikin 1/3 dukiyanka. To amma anan ce wanda ya ana zu mali, sai malamai suka tafi akan cewa wasu malamai cewan talaka shi ba zai yi irin wannan wasiya ba, ba wasiyan akan shi. To amma sai suka yi ta saɓani akan menene haddin talaucin. Wato in talaka ne ba dalilin da zai yi wasiya a cikin sashin dukiyan shi, dan dukiyan dama bai taka kara ya karya ba, kuma in yi wasiya ya ƙara talauta, kuma abin da ake nema shine an tazara ahlaka agniya'a ko to in yi wasiya kuma gashi talaka ne ya ƙara talauta magadansa kenan. Saboda haka shari'a sai ta ce, malamai sai suka ce kamar Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Umar da yawa daga cikin malamai sai suka tafi akan cewa mutumin da dukiyansa ba yawa